Amma a ce gwamnatin Aminu Bello, Honorable Aminu Bello Masari ba ta yi komi ba. Wallahi tallahi sai dai kawai idan dama in menene ake cewa Allah kaɗai ke iya gama gari da ruwa. Amma gwamna bakin gwalgwado ya taɓa da dama. To mai magana Imam Rabi'u Lawal a sararin Tsako, kuma shugaban manoman ranin Yammawa Rafuka da ke nan cikin garin Katsina, wanda yanzu mun yi ƙoƙari ba mun faɗaɗa abin kusan har da ƙofar Sauriri da ƙofar Durbi, domin mukan haɗu da dukkan manoman da ke wannan yanki domin tattauna da ƙarawa juna ilimi. A kan tambayar da kai mai tambaya a kan shi wannan kwalbati na ruwa wanda gwamnati mai girma Right Honorable Aminu Bello Masari ta yi, tsakani ga Allah kusan wannan abu sai mu ce ko da ya zama alkhairi ga dukkan mutanen da ke yankin ba kamar mu. Domin me? Su abin da aka fitar da su, wasu da yawa daga cikin waɗannan mutanen ma masu wannan gidaje a wannan area sun fidda ransu ma daga gidajensu. Ba ma magana wai ko gidajensu ba ko unguwan ma duka ana ganin ruwan ma ya kusa cinye ta. Dan ba dan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa ba mu gwamna mai basira ba da hangen nesa suka hango wannan abun ga halin da jama'ar yankin za su shiga ciki. To ina tabbatar maka da daga ƙofar Guga zuwa ƙofar Sauri wannan bayan ganuwan nan, to da yanzu ba kowa nan. Amma da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya taimaki bayan shi, ka san duk lokacin da abu ya kai ya kawo ko ya abin ga Allah yakan turo bawa wanda zai zo ya taimaki bayan Allah. Gaskiya wannan hanya da mai girma gwamna ya sanya ko kuma suka zo da ita aka yi, tsakani ga Allah ba ƙaramin alfanu ya kawo ba ga al'umman yankin duka, musamman ma kamar mu da masu noman ranin nan. Lokacin da na zo nan ina noman rani, ni kaɗai ke noman rani nan wurin. Ina ma yi a sace kawai abin da na ɗauka ina zuwa ne kawai in kau da gani kuma in motsa jini na kawai duk in ma dai abin rarraba da shi yake. To amma yanzu yin wannan kwata ya kai yanzu in ka zo nan wurin kana iya noma manoman rani wanda ya kai mutum kusan 50 zuwa 60. Kuma kowane akwai waɗanda nan ci nan sha babu inda suke zuwa. Also ni bani ma magana ta domin sai na taso daga wurin aikina nake zuwa in zo in wannan aiki. To alhamdulillahi wannan kwata muna amfana, ruwa bai yanke mu. Dan wallahi ko wanda ke gindin dam ba abun da zai gwada mu. Mu akwai ma abun da za mu gwada musu. Saboda ruwansu ruwa ne wanda yake bai ɗauke da sinadarin komi. Mu ko wannan ruwan da muke amfani da shi dukkan nau'in taki yana ɗauke da shi. Ko da yake misali an ce komin kake da naka kake da kyau ka ƙara da wanka. Ni abun da nake tunani ko kuma nake so in kira game da ita wannan gwamnati ta Aminu Bello Masari, da Allah ta waiwayo manoman ranin nan. Saboda haka wannan aiki tsakani ga Allah mu babu abin da za mu ce game da wannan aiki da mai girma gwamna Right Honorable Aminu Bello Masari ya kawo a wannan yanki ko kuma a cikin jihar nan. Tsakani ga Allah alhamdulillahi, Allah ya saka mashi alkhairi, kuma Allah Ubangiji ya sa kamar yadda ya jajirce a kan fannoni da dama, ta fannoni da dama, to haka muke son idan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kai ɗan takarar shi, domin duk wanda ya alheri, to saboda haka muna son a samu mai alheri ya maye mashi. Amma a ce gwamnatin Aminu Bello, Honorable Aminu Bello Masari ba ta yi komi ba, wallahi tallahi sai dai kawai idan dama in menene ake cewa Allah kaɗai ke iya gama gari da ruwa. Amma gwamna bakin gwalgwado ya taɓa da dama. Saboda haka ka ga shi mutum ba ka iya gama duk shi mutum duk abin da za ka yi mai wani sai ya raina. Amma wa'annan masu cewa ba a yi komai ba, tsakani ga Allah su ji tsoron Allah, su haɗa abin da suka sani na gaskiya, hasada kada ta sa su su yi abin da za su koma gobe wurin Allah su dahe kai, domin ba a nadama gaban Allah, da an je gaban Allah an tashi aiki.